Barka da zuwa tashar tsakar gida. Kalaman Adam A. Zango ga Nafisat Abdullahi sun motsa tsohuwar soyayya. A yau jaruma Nafisat Abdullahi take murnar zagayowar ranar haihuwarta, wanda abokan sana'arta suka cika shafukan sada zumunta da hotunanta da kalamai na ƙarfafa gwiwa da yabo ga jarumar. Cikin masu taya ta murna har da tsohon saurayinta Adam A. Zango, wanda suka sha soyayya a shekarun baya, wanda ta kai ga sun kusa aure, Allah bai yi ba. Kamar yadda Adam A. Zangon ya taɓa bayyanawa a wata hira da suka yi da gidan jaridar BBC Hausa. Sai dai a saƙon da Adam A. Zango ya wallafa na taya ta murnar zagayowar ranar haihuwarta, dole su tuna mata da baya su kuma sa ta a cikin shauƙi, inda ya wallafa hotonta gami da rubuta mata cewa yau kyakkyawar rana ce da ya kamata in taya wannan zazzafan yarinyar murna. Duk da saɓanin da ke tsakaninmu, zan iya cewa ke ta musamman ce. Idan mu'amala ta tsaya, bai kamata a ce waɗanda suka kasance masoyan juna a baya ba su yanke alaƙa. Idan da ƙauna ta gaskiya, zai fi kyautuwa su ci gaba da abotaka, abotar da za ta kasance ta tsawon lokaci. Barka da zagayowar ranar haihuwar ki tsohuwar budurwata, Nafisat Official, wacce aka fi sani da gasar Hausa. Inda ta bashi amsa da cewa, na gode tsohon saurayina, murna ga abotanmu. Sai dai wannan wani abu ne mai ɗaure kai yadda Adam A. Zango ke yawan kula tsofaffin matansa da suka yi alaƙa a baya. Ko a kwanakin baya ya irin wannan rubutu akan tsohon matarsa Maryam Abiola, wanda har wasu suka fara taya ta murna a zaton su ko zai dawo da ita ne. Sai bayan nan, a wani sako na taya ta murnar birthday da aka gaya mata fatan miji na gari, aka fidda tsammanin koma. Wanda kuma da ba haka yake ba. Yakan ɗauki lokaci bai bi ta kan tsofaffin 'yan matan nashi ba, balle haye musu wani kalami makamancin abin da ya shafi soyayya a shafukan sada zumunta.